Ga ta nan, ga ta nan ku, ta zo mu ji ta. A wani gari da akwai wasu 'yan mata wanda suke rayuwa a gida ɗaya, da alkama da shinkafa da dawa, sai kuma ta ƙarshen su daddawa. Sun tsani daddawa kamar me, komai ba a yi da ita. Sai wata rana aka yi shela a gari cewa duk 'yan matan gari su haɗu a wani fili, za a yi gasa. Ita wannan gasar ta a canki sunan ɗan sarki ce, duk wanda ya canki sunan ɗan sarki to shi ne wanda zai aure shi. Su alkama, dawa da sauran ana ta murna za a tafi filin gasa. Ranar gasar ta zo, duk 'yan matan suka ci kwalliya banda daddawa, saboda ba ta da abin sakawa, kuma sauran 'yan matan suna ta yi mata dariya. Haka suka shirya suka tafi ba tare da daddawa ba. Abin tausayi, daddawa ta saka 'yan kayanta waɗanda take ji da su ta kama hanyar filin gasa. A hanyarta ta zuwa filin gasar ne sai 'yan matan nan suka haɗu da wata tsohuwa tana wanka a rafi. Sai tsohuwar ta ce da su, "Don Allah yaran nan, ina roƙonku, a cikinku wane ne zai iya zuwa ya ɗan cuɗa min bayana? Tsufa ya cin mini." Sai 'yan matan suka ce da ita, "Lalle ma iya, ba ki ganin na ci kwalliya ki ce wai na yi wanke miki baya? Sannu ma, duk a cikin 'yan matan nan aka rasa mai wanke miki baya sai ni?" Bayan 'yan matan sun wuce, sai ga daddawa ta taho. 'Yar tsohuwa ta ce mata, "Don Allah 'yan mata, wanke min bayana." Daddawa ta ce, "To iya." Tana cikin wanke wa 'yar tsohuwar baya, sai kuwa bayan tsohuwa ya ɓirme. Daddawa ta rasa yadda za ta yi, sai ta ce, "Iya, don Allah ki yi haƙuri, bayan ki ya ɓirme." Tsohuwa ta ce, "Me kika gani a ciki?" Ta ce, "Wasu kwalaye ne na gani guda biyu, da babba da ƙarami." Sai tsohuwa ta ce ta ɗauki ƙaramin, idan ta buɗe shi za ki ga kaya a ciki. Tsohuwa ta ce mata ta saka kayan. Daddawa ta saka kaya ta yi kyau sosai. Sai tsohuwar ta ce da ita, ko ta san sunan ɗan sarki? Sai ta ce a'a. Sai tsohuwar ta raɗa mata sunan ɗan sarki. Daddawa ta yi godiya ta kama hanyar filin gasa. A can kuma wajen gasar ana ta fafata da 'yan mata, kowacce ta zo wajen ɗan sarki sai ta gaya mishi sunanta. Idan ya tambaye ta sunan shi, sai ta ce bata sani ba. Shi kuma idan ya ji haka sai ya ce, "Koma da baya ki sha kuka." 'Yan mata sai kuka suke yi. Ana cikin haka sai ga daddawa ta iso. 'Yan mata na ganin ta aka fara zunɗenta ana cewa, "Ita kuma wannan daga ina? Wa ya bata aron kaya? Mu ma ba mu san sunan shi ba bare ita." Suna ta dai maganganu irin haka. Ita dai daddawa bata ce komai ba, ta ƙarasa wajen sai ta fara waƙarta kamar yadda kowa ya yi. "Assalam salam ɗan yaro, assalam salam." Sai ɗan sarki ya ce, "Wace ce nan take mana assalam salam?" Sai daddawa ta ce, "Daddawarka ce take maka assalam salam. Mai daɗi a miya ɗan yaro, mai daɗi a miya." Sai ɗan sarki ya ce, "Na ji naki suna yarinya, kawo nawa suna." Sai daddawa ta ce, "Daskin da riɗi ɗan yaro, daskin da riɗi." Daddawa ta buɗe labulen ta shiga ciki. Sauran 'yan matan suna jin haushi suna mamakin yaya aka yi ma ta san sunan ɗan sarki. Washe gari da daddawa da daskin da riɗi suka yi aure, suka rayu cikin farin ciki da kuma aminci. Kada a manta a yi subscribe, a yi like, sannan a yi mana share na wannan bidiyon. Na gode.